Assalamu alaikum wa rahmatullah abokan labari. Barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafinmu mai suna Namijin Zuma, inda muka tsaya a littafi na 33 idan ban manta ba. Yayin da za mu tashi a littafi na 34. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Ci gaban labarin. Nabila ta nufo kan gadon, ganin yadda ya rikice ko bata nufo ba zai zo ya same ta inda take saboda ya rikice sosai. Tana ƙarasowa ya cafki nononta na hagu da bakinsa kamar ƙaramin yaro, ya kama mulmular kan nononta a cikin bakinsa haɗe da tsotsewa. Ya ɗaura hannunsa a kan ɗayan nonon nata na dama, sai shafosa yake yi daga ƙasa zuwa sama zuwa tsakiyar kaciyar nonon nata. Ba jimawa ya ƙara gigicewa, ya fara gurnani yana nishi-nishi kamar mai haihuwa. Nan take ya rikita hankali da lissafin Momi saboda ya iya shan nono sosai. In dai yana sha mata dole ta rikice. Ji take yi har tafukan ƙafafuwanta na raɗaɗi haɗe da zugen azabar daɗi. Brain ɗinta na ɗaukan zafi da sanyi a lokaci guda. Numfashi ma kansa da ke fita na daɗi ne. Nan take ta saka masa komai. Idan ba manta ba masu saurare na, nan mun ka dakata a littafi na 33. Don Allah idan ba a man subscribe a taimaka a yi min subscribe da kuma like. To yanzu za mu ci gaba da littafi na 34. Ci gaban labarin. Tuni gindinta ya jiƙe ya yi sharkaf. Mai neman kuka ne aka jefe sa da ƙashi. A hankali ya gangara da hannunsa zuwa kan cibiyarta, ya shiga lailayar ramin cibiyarta. Still bakinsa na kan nononta ya ƙi saki, sai zuƙa yake yi kamar yana zuƙar mata rayuwa. Azabar daɗin da take ji ya isa ya shahara. Nan take kowa ya kuma rikicewa. Gashi sai wasa yake mata da cibiya. Ya gangara da hannunsa zuwa mararta wadda ke baibaye da kwantaccen gashi. Ya shiga wasa da gashin marar tata. Sound ɗin nishinta ya canza, ta kasa daurewa saboda daɗi, sai dai ta yi ihu ta ce, "Wash daɗi, na jiƙe." Kalmar da ta faɗi a ƙarshe ta kuma kashe Aizat a fagen sha'awa. Ya gangara da hannunsa ya taɓo belen gindinta. Ta sake canza launin nishinta, ta jijjiga kai na zallar azabar daɗi ta ce, "Ka taɓo min maƙurar daɗi na. Ash, wash, daɗi, ash." Ta ƙara danna bakinsa kan nononta. Gabaki ɗaya ta fita a hayyacinta, ba ta da wuyar tadar sha'awa. Ya dinga wasa da ɗan tsakanta yana lailaya yana jijjiga sa da yatsansa. Sai sambatu take tana ihu. Wasu uban ruwa sai feshi suke yi daga ramin gindinta. Aizat ya isar da yatsarsa ƙofar gindinta, ya saki nannauyin ajiyar zuciya. Nan take ya ɗauki vibrating at one time ya fara ringing. Ita yake taɓawa amma ya fi ta rikicewa. Ya cire bakinsa kan kaciyar nononta, ya kwantar da ita, ya saka filo a ƙasan ɗuwawukanta. Gindinta ya yi sama sosai. Ya tsura wa halittar gindinta ido, ta warke saboda tana da kyan jiki. Shi da idanuwansa ta warke. Ya nuna masa al'aurarta na da tsananin kyau, tana da babban belin gindi, shi kuma yana so sosai. "Wash ɗuri gidan ruwa," ya faɗi yana haɗiyar yawu. Duk ya ƙagu ya sa mata bura amma so yake yi ta jiƙe fin yadda ta jiƙe yanzu yanzu ma. Yanzu ma ta jiƙe sosai, daidai ya shige ya ci amma so yake ta kuma gigicewa. Ya saita bakinsa kan gindinta, ya kammala shi mata belin gindinta. Daman nan ne maƙurar daɗin. Ya dinga karkaɗa mata shi da harshe. Yatsan shi na korar gindinta yana wasa da ƙofar durinta. Still kuma bakinsa na kan kaciyar gindinta yana lashewa yana ta karkaɗa sa. Ba ƙaramin tashin hankali sha'awa ya shiga ba. Ta kai hannayenta duka biyu ta toshe bakinta saboda kar ta yi mugun ihu kowa ya ji. Daɗi da take ji yana tana iya mugun ihu ga baki ɗaya jama'an gidan masu ji. Ko don mugun daɗin nan da take ji in yana laƙurarta.
Ba ta jin za ta iya ƙin basa jikinta in yana buƙata. Ya kuma ruɗa ta sosai yau saboda yana kashe ta da daɗi. Ba ta iya control, sai gurnani take tana ƙara turo masa gindin sosai. Ta kama bakinta ta rufe gam-gam, jikinta sai rawa daɗi yake, sai zara ido take yi, ji take yi kamar tana cikin jirgi yana yawo da ita a sararin samaniya. Ba abin da ya kai shan gindi daɗi. Ta kasa daurewa sai da ta saki bakinta ta faɗi, ta kasa rufe bakinta sai sambatu take yi tana ihu, "Kana shanye min rayuwata, wash zuciyata, wash gindina, belina, wash ash, wayyo durina." Ya cire bakinsa jin ihun da take yayi yawa, bai so ta kawo, bura yake so ya sa mata saboda ya fi jin daɗi in zai ci ta, bai so ta kawo har da hakan ya ƙara masa jin daɗi. First time da ya fara cinta kafin mace ta kawo ta fi ma namiji daɗi. Jin ya cire mata bakinsa a cikin gindinta bayan tana tsaka da jin daɗi ta zubo masa idanuwanta da suka ci kukan daɗi suka gaji. Sun yi jajur, cike suke tab da jarabar ɗa namiji. Ya ware mata ƙafafuwa ko gani baya yi sosai. Ya yi kneel down a kan gwiwoyinsa ya ƙara ɗago ɗuwaiwukanta a kan filo ɗin. Ya matso da gindinta sosai saitin kan burarsa. Ganin hakan ya sa ta tsorata. Ba ta mance da azabar da ta ji a da farko ba. Ya riƙe cinyarta ɗaya gam yadda ba halin ta ma motsa. Saboda a halin da yake ciki in ta motsa bai gama cinta ba yana iya suma. Ya kai kaciyarsa saitin ƙofar gindinta. Ya fara gogawa a hankali a hankali ya shiga gogar gindinta da kan kaciyarsa. Sai da ya lumshe ido santsi da santsi sun haɗu. Ita kanta sai da ta sauke ajiyar zuciya saboda azababben daɗin da ya ratsa ta. Skin to skin, ruwan yauƙi na ta ƙara kwarara daga burarsa. Haka ita yana ta kwararowa daga gindinta. "Wash gindinki ruwa, ba zan jure ba mommy, ba zan iya daurewa ba. Ash santsi, wash ruwa." Ya fasa ihu haɗe da danna kaciyar can cikin gindinta a hankali a hankali da taimakon santsi da santsinta. Nan ta fara jin wani irin mugun zafi ya ratsa ta. Ta zaro ido tana faɗin, "Me haka Aizat? Wayyo ka ce ba za ka min da zafi ba kuma na ji zafi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta fashe da kuka saboda jin yadda ya shige mata gindi. Duka burarsa ta shige bai rage saura ko kaɗan a waje ba. Duk da a hankali ya sa amma ji ta kamar da ƙarfi ya sa mata. Wani irin ɗumi mai garɗi ya ratsa masa kaciya zuwa 'yan golayensa. Bayan ya gama shigewa da burarsa gindin nata tsaf, ya ji wani mugun daɗi wanda ya fi na da jijiya da namomin santsi sun haɗu. "Kin fi rannan daɗi, me kika sha please? Wayyo ke ce mamana, wallahi ke ce mamana. Wash mommy zan ci, zan motsa burana, zan yi gwatso, zan yi wasa da burana a gindinki." Ya mata rumfa kawai ya fara moving idanuwansa da burarsa inside her pussy. Wani irin daɗi ya kuma kashe sa. Ashe ranan ba daɗi ya ji ba, yau ya fi jin daɗi ninkin ba ninkin. Daɗi ma mai rikitar da 'yan hanji da mara da ƙwaƙwalwa. Sai sambatu yake a hankali a hankali yana mata gwatso, sai ƙara gwatso yake mata yana gaba yana baya. Nabila kam azabar zafi kawai ke ratsa ta. Ƙwalla take yi kawai tana faɗa masa, "Ka cire min please, wallahi da zafi, zafi nake ji." Gashi tana jin abu har cikin maƙoshinta. Zafin da take ji sosai ne amma gaskiya bai kai zafin ranar da ya fara cinta ba. Yau ma dai akwai zafin sosai saboda ji take yau ma kamar yana sa mata attarugu. Ita tana ƙwalla shi kam sabbatu yake yi. Yana ta ƙara gware mata cinyoyi, yana ci mata gindi. Wani irin nishi yake yi da ihu mai ban tsoro. Tabbas da ace ƙofar ɗakin ta banza ce da har 'yan compound sai sun ji wannan ihun da yake yi yana can gindi. Yana ihu kamar tana cire masa jijiyar burar tasa gabaki ɗaya da ya Daga jikinsa sai ihu yake mata a saitin kunne kamar zai kashe mata dodon kunne. Gashi sai zizzira mata bura yake yi lungu da saƙo a cikin gindinta. Da ƙarfi yake cin ta yanzu har gadon amsawa yake. Ita kam tuni jikinta ya riga ya gama amsawa. Ta yi ƙwalla har ta gaji, ta yi inna lillahi ya fi a ƙirga. Ta kulle bakinta gam saboda burarsa da take ji tana barazanar faso mata maƙogwaro zuwa bakinta. Gashi gabaki ɗaya yake ziraro mata ita, bai rage ko kaɗan a waje ba. Sai da ya yi awa 2 yana mata watsu da ƙarfi kana ya kawo yana ihu yana ƙwalo mata kira. Ya bata kyauta ya fi a ƙirga, har kyautar bura ma sai da ya bata gabaki ɗaya. Gabaki ɗaya ya gama gajiyar da ita, ba ta ji a jikinta akwai sauran mamora. Da ya kawo ya ƙi fita a gindin, kawai ya ci gaba da cinta. Ta yi masa magiya kan ya bari ta huta, amma ina bai jin, sai dai kawai gwatsu yake magindinta. Yana masa wani irin mugun ci kai ka ce yana ci da wani ko an ce masa gindi ƙarewa zai. Ya ci gaba da mata mugun gwatsu har ya sake kawo, nan ma ya ƙi sauka, ya canza zuwa doggy style, ya zira mata bura ya ci gaba da cinta. Ba ƙaramin mugun daɗi ta masa ba. Abin da ya ji ba zai misaltu ba. A gaskiya goho daɗi gare sa, amma shi ya fi jin daɗi da ya ci ta a face to face, wato da ya mata rumfa ya fi jin daɗin haka. Bai bar ta ba sai da ya ci ta sosai a goho. Ya yi ji ya kawo ta uku kana ya ƙyale ta ba don ya ƙoshi ba. In zai shekara yana cin ta ba zai gaji ba. Gindin na da daɗin da ba zai ishe shi ba. Kaɗan ya rage ba ta suma ba. Ya jawo ta jikinsa ya rungume yana ta mata godiya da sa albarka, ta masa banza. Ya sunkuce ta sai toilet saboda ana ta kiran sallar la'asar ne lokacin. Suka yi wankan tsarki, ya gasa mata jiki sosai, ya ɗauko ta suka dawo ɗakin. Tana mamakin yadda yake ɗaukar ta da hannu ɗaya ko nauyin ta bai ji. Ya sa mata kaya, ko ina a jikinta ciwo yake. Ga wata azababbiyar yunwa tana ji, ga bacci tana so ta yi. Ya sa kayansa suka yi sallah azahar da la'asar. Sam bai son haɗa sallah saboda yana jawo masifa da bala'i, sai dai bai ji kiran sallah azahar ɗin ba ne. Lokaci yana can duniyar tsokoki da ɗumin cikin duniya. To manyan mata, akwai kayan gyaran aure, ku gyara jikinku. Akwai haɗin amare, akwai garin gamaɗiɗi. In kika using ɗinsa kin fita zakka a cikin mata. Sannan akwai matsin gamaɗiɗi na mallaka ne ta ƙara zaman lafiya a ɗakin aure. Ba a ba wa mai kishiya. Mata uku, ku kula da jikinku. Marabarki da tsohuwar mace, kula da farji. Ku zo ku sayi kaya a kan farashi mai sauƙi. Duk mai son kaya na, na aje numba ta. Kuna iya dubawa a cikin wancan littafin da na yi, ina ga kamar na 32 ne ko na 30 dai. To duk masu son kaya, akwai kaya masu kyau, musamman matsin mai da tsohuwa yarinya kenan. So masu sauraron, zan dakata a littafin mu na 34 a nan, sai mu haɗu a littafi na 35. Kar a manta a danna mini subscribe, a kuma danna mini like. Taku dai har kullum, abokiyar labari.